ECOWAS ta bayyana tsare shugaba Mohamed Bazoum na jamhuriyar Nijar da masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka yi da yunƙurin juyin mulki. ECOWAS ɗin ta yi Allah wadai da kakkausar murya a ƙoƙarin ƙwace mulki daga shugaba Bazoum ta ƙarfin tuwo. Sai dai kuma wata sanarwa daga fadar gwamnati da wata fitar ta ce shugaban da iyalansa suna cikin ƙoshin lafiya.
It's not yet clear if this is an attempted coup, but it is definitely a worrying sign of more instability.
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu ba a tabbatar ko yunkurin juyin mulkin ne ba, to amma kuma tabbas ana da fargaba da kuma zaman ɗarɗar a jamhuriyar Nijar. Kuma ƙasashe da dama za su zuba ido ne domin ganin halin da ake ciki. Sojin Nijar dai kuma sun ce idan waɗannan dakaru ba su janye daga fadar ba, to za su kai musu hari, inda wata majiya ta ce ana ƙoƙarin sasantawa.
Ne daga jamhuriyar Nijar, inda ake cikin yanayi na zaman zulumi tun bayan rahotanni da ke cewa an yi yunkurin juyin mulki a ƙasar. Rahotanni sun ce dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa sun tsare shugaba Mohamed Bazoum. Sai dai wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta yi gargaɗin cewa sojoji za su kai wa dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa hari idan ba su janye daga wurin ba. Kai tsaye daga birnin Yamai ina tare da abokiyar aiki na Cima'ila Yusufu ta wayar tarho. Cima, kina tare da mu?
Ina tare da ku.
To kamar wani hali ake ciki yanzu haka a nan birnin Yamai?
Halin da ake ciki yanzu dai a nan sai in ce hali ne na rudani da rashin tabbas game da abin da ke faruwa a fadar shugaban ƙasa. Inda daga bayanan da na tattaro ke cewa tun da sahiyar yau ne wasu jami'ai na rundunar tsaro ta fada shugaban ƙasar suka tsare shugaban ƙasar a gidan shi, inda suka hana shi wuta. Bayan da tun dama an ce sun bi wasu masu tsaron lahiyar shugaban ƙasar duka, sun bi su sun kakkama kafin suke tsare shi shugaban ƙasar.
To kamar kawo yanzu an san halin da shi shugaba Bazoum ke ciki?
Eh, halin da shugaba Muhammadu Bazoum yake ciki, yana cikin lahiya, yana cikin ƙoshin lahiya tare da iyalan shi. Inda wasu makusantan shi da muka samu suke cewa wasu suka ce sun ma samu sun yi magana da shi, ya ce yana cikin ƙoshin lahiya, ba wata matsala da ke tattare da shi.
Akwai sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar inda ake gargaɗin sojojin da ke gadin faɗin shugaban ƙasar cewa su janye ko kuma a kai musu hari. Kamar me ya ƙarin bayani akan wannan?
To, ƙarin bayani akan wannan dai shine a Nijar ya zama al'ada duka lokacin da wata runduna ta yunkuro za ta kifar da gwamnati sai ta nemi haɗin kai na sauran rundunoni. To ga alama ko kuma ga abin da masu nazari ta al'amuran yau da kullum suke cewa, kamar ba su shawarci sauran rundunonin ba suka zo suka ɗauki wannan mataki da kansu, kuma har yanzu sun kasa samun goyon baya na sauran rundunonin na nan cikin birnin Yamai da kuma waɗanda suke cikin ƙasa. Kenan shi ne yasa wannan sanarwa ta fada shugaban ƙasa da ta yi tuta ɗin ɗazun nan da ta ba da halin da ake ciki game da lahiyar shugaban ƙasar, da kuma wannan sanarwar da rundunonin na Garde Républicaine da kuma sojojin ƙasar suka bayar na cewa su janye, in ba haka nan ba za su yi ba ma'aya zaƙin ta.
An ce ana tattaunawa, ko za ki iya mana ƙarin haske suwa yake shiga tsakani?
To daga dai bayanan da na tattaro har yanzu daga fadar ta shugaban ƙasa, an ce an ga tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Issoufou tare da tsohon rundunar hafsoshin ƙasar Janar Salisu Fumodi sun je fadar shugaban ƙasar inda ya tattauna da su masu yunkurin. Bayan ya gama tattaunawa da su ne ya je kuma ya tattauna da shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai babu wani bayani wanda ya to game da abin da suka tattauna ko me ake cewa, har yanzu babu wanda ya san ko me akai.
To kamar sauran jama'a a nan ƙasar me suke cewa?
To mutanen ƙasa da har yanzu dai da yake ya zamanto rudani ne, babu tabbas game da abin da ke faruwa, amma wasu cewa suke su dama sun san arena. In duba da yadda suka ce shi wannan wanda yake jagoranta wannan yunkurin shi ne dama shugaban runduna fada shugaban ƙasa tun shekara 10 na shugaba Muhammadu Yusufu tare, kuma yanzu da shugaba Muhammadu Bazoum kin ya zo shi ne ya ci gaba da aiki, har yanzu ba a sauya shi ba. To shi da al'umma ƙasar suke cewa dama sun san hakan zata iya faruwa.
To madalla Cima'ila Yusufu, muna godiya ƙwarai da gaske. Gaba a cikin shirin idan akwai wani abu da ya sauya za mu sake dawowa gare ki. To ita ma ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da yunkurin juyin mulkin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Habiba Adamu.
Ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS.
Ta fitar da sanarwa ne a yau da mayar da martani kan halin da ake ciki a jamhuriyar ta Nijar. Sanarwa wadda ta fito daga fadar shugaban Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar, ta bayyana abubuwan da ke faruwa a Nijar ɗin a matsayin lamari mara daɗi. Inda ta jaddada cewa waɗanda ke da hannu a al'amarin su san cewa ƙungiyar ta ECOWAS ba za ta lamunci duk wani yunƙuri da zai yi kafar ungulu ga gwamnatin dimokuraɗiyya da aka zaɓa a ƙasar ba. Haka kuma ƙungiyar ba za ta amince da duk wani mataki da zai hana halantacciyar gwamnatin ta Nijar ko kuma a kowace ƙasa ma da ke yankin na yammacin Afirka gudanar da ayyukanta cikin daɗin rai ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce suna sa ido tare da bin dukkanin abubuwan da ke faruwa a Nijar, kuma za su yi dukkan abin da ya kamata don tabbatar da cewa mulkin dimokuraɗiyya ya kafu kuma ya zauna da gindinsa a yankin. Shugaban na ECOWAS ya kuma ce yana tattaunawa da sauran shugabannin yankin don ganin an kare dimokuraɗiyya a matsayin tsarin mulkin da duniya ta amince da shi. Haka zalika sanarwar ta ce Najeriya da kuma shugabannin yankin suna ba da matuƙar goyon baya ga zababbiyar gwamnatin ta Nijar.